Kotu za ta yanke hukunci kan belin Abubakar Malami a ranar 7 ga watan Janairu. Caleb Mutfwang ya kammala komawa jam'iyyar APC. Ɗan wasan Super Eagles Ademola Lookman ya samu shiga cikin waɗanda suka yi fice a harkar ƙwallo. Ga cikakkun labaran tare da Babbar Kotun Tarayya da ke zama a Abuja ta sanya 7 ga watan Janairun domin yanke hukunci kan buƙatar beli da Abubakar Malami, tsohon Antoni Janar na Najeriya kuma ministan shari'a, ya gabatar, wanda ake zargi da badakalar kuɗi. A halin yanzu Malami na tsare a gidan gyara hali na Kuje tare da ɗansa Abdulaziz Malami da ɗaya daga cikin matansa Asabe, waɗanda ke fuskantar shari'a a gaban kotu. Hukumar EFCC ta shigar da tuhume-tuhume 16 a kansu, tana zargin su da karkatar da kuɗaɗe har naira biliyan 8.7, sai dai dukkaninsu sun musanta zargin lokacin da aka gurfanar da su a ranar 29 ga watan Disamba shekarar 2025. Gwamnatin jihar Kano ta amince da kashe sama da naira biliyan 6.9 domin aiwatar da ayyukan hanyoyi, shirye-shiryen jin daɗin al'umma da kuma wasu ayyukan tafiyar da mulki a faɗin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar, Ibrahim Waiya, ne ya bayyana hakan bayan kammala taron majalisar zartarwa ta jihar Kano karo na 36 wanda aka gudanar a ranar Alhamis a fadar gwamnati da ke Kano. A cewar Waiya, kuɗaɗen da aka amince da su sun shafi muhimman ɓangarori da suka haɗa da ginin hanyoyi, magudanan ruwa, samar da ruwan sha, ɓangaren ilimi, cigaban harkokin kasuwanci da dogaro da kai da kuma gyaran dokoki na majalisa. Ya ce hakan na nuna ƙudurin gwamnatin jihar na rage giɓin kayayyakin more rayuwa tare da ƙarfafa cibiyoyin gwamnati. Gwamnan jihar Plateau, Caleb Mutfwang, ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC a hukumance. Shugaban jam'iyyar APC Nentawe Yilwatda ne ya sanar da ficewar gwamnan a yau Juma'a 2 ga watan Janairun shekarar 2026 ta hanyar wani saƙo da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Yilwatda ya tarbi Mutfwang zuwa jam'iyyar mai mulki, inda ya bayyana sauya sheƙar a matsayin wani ƙarin ƙarfi ga bunƙasa tasirin siyasar APC. Gwamnatin jihar Kebbi ta bayar da umarnin sake buɗe dukkan makarantun firamare da sakandare na gwamnati da masu zaman kansu a faɗin jihar domin fara zangon karatu na biyu na shekarar 2025 zuwa 2026 daga ranar Litinin 5 ga watan Janairun shekarar 2026. An fitar da umarnin ne a ranar Juma'a ta cikin wasu bayanai da jami'in hulɗa da jama'a na Hukumar Ilimin Firamare ta Jihar Kebbi, SUBEB, Isa Ibrahim, da kuma mataimakin daraktan na Ma'aikatar Ilimin Firamare da Sakandare, Aliyu Bagarawa, suka sanya wa hannu. A baya dai, gwamnatin jihar ta bayar da umarnin rufe dukkanin makarantun gwamnati da masu zaman kansu sakamakon sace ɗalibai 25 na makarantar Maga da ke Zuru da wasu 'yan bindiga suka yi. Ɗan wasan Super Eagles na Najeriya Ademola Lookman ya samu shiga cikin 'yan wasa 11 da suka yi fice na zagayen matakin rukuni na gasar Kofin Nahiyar Afirka AFCON na 2025. Haka kuma, Eric Chelle, babban kocin Super Eagles, an zaɓe shi a matsayin kocin da ya fi kowa fice na zagayen. Jerin sunayen wanda Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka CAF masu shirya gasar suka fitar a ranar Juma'a ya nuna cewa an saka Ademola Lookman a layin tsakiya da ake kira midfield na wannan tawagar da ta yi fice. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Kotu za ta yanke hukunci kan belin Abubakar Malami a ranar 7 ga watan Janairu. Caleb Mutfwang ya koma jam'iyyar APC. Ɗan wasan Super Eagles Ademola Lookman ya samu shiga cikin waɗanda suka yi fice a harkar ƙwallo. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim.